Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu ta Fa'ida ta Kowa, inda muke gabatar muku da shirye-shirye iri daban-daban domin faɗakarwa ga al'umma. To yau tashar tamu ta yi babban kamu, inda muka sami Alhaji Malam Salisu Abdul. Duk wanda yake duniyar Facebook, idan ba zai manta ba ko zai tuna, lalle zai ringa ganin rubutunsa yana yawo a wannan kafa ta sadarwa. To yau da shi muke a cikin wannan tasha tamu, kuma za mu tattauna tare da shi. Alhaji Salisu, barka da zuwa.
To Anti Lami da sauran masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allahu. Mun san yawanci rubuce-rubucensa yana hange-hange ne, ya hango nan, ya hango can, ya zo ya zauna ya tunani, ya yi rubutu a kai. To yau za mu fara ne da na zamantakewa. Ya yi wata magana akan cewa wai wa ya fi cancanta a bawa aure. Abin da za mu tattauna kenan a daidai wannan lokaci. Malam Salisu, duk na haɗa maka da malam da Alhaji, duk na faɗa ban laifi ba.
Na'am.
To wa ka ga ya fi
Wato malam ɗin ne dai ba zan iya Karɓa ba.
karɓa ba? To.
Eh, amma alhajin zan iya karɓa.
To shi ke. Suwa suka fi cancanta a basu aure?
To wato Hajiya, ko in ce Anti Lami, wannan tambayar taki kamar kin gutsure ta.
Ko?
Kamar da ni ma na gutsure ta a rubutun nawa. Tambayar wa ya kamata a aura ko wa ya kamata a bashi aure, idan aka ce wa ya kamata a aura, shi namiji shi ma wa ya kamata ya aura, ita ma mace wa ya kamata ta aura, sannan wa ya kamata a ba aure, shi kuma wannan ya faɗa ɓangaren iyaye. Wato abu ne guda uku: wa ya kamata namiji ya aura, wa ya kamata mace ta aura, sannan wa ya kamata a baiwa aure. Kin ga Yau da an shigo ciki.
An shigo. Mata ta shigo, miji ya shigo, iyaye sun
Yawwa, idan muka kalli ɓangare na addini, addinin Musulunci ya riga ya tsara mana wa ya kamata a aura. In kin lura, akwai ka'idoji da aka gindaya mana na irin macen da ya kamata mu aura. Shi kansa namiji akwai wanda wa ya kamata a aura. An ce mace ta auri mai tsoron Allah. Yayin da ta auri mai tsoron Allah, ko da matsala ta faru ya daina santa, to wannan tsoron Allah zai hana ya wulaƙanta ta. Sannan a ita ɓangaren mace an ce a auri mai tarbiyya, mai nasaba, ko ba haka ba? To abubuwa ne guda huɗu aka ce a kalla: a kalli addininta, a kalli nasabarta, a kalli arzikinta ma, har da arzikinta. So ba lalle ba ne, ba laifi ba ne yanzu mutum dan ya tafi katon gida, ya ga masu kuɗi, ya ce yana son auren 'yar gida.
To kenan mu da muke irin dalilin auren nan, kan mu ji haushi in wani ya zo ya ce shi mai kuɗi yake so, wacce take zaune a gidan kanta.
Kar ku ji haushi. Ai, addini ya halatta.
To
Sai dai babban matsalar, Anti Lami, idan ya auri irin waɗannan matan, shin zai iya riƙe su?
To.
Shine babban matsalar. Ba za ka je ka auro mace daga gidan masu kuɗi wadda ta saba tafiya shopping a bata miliyan 1, miliyan 2, ta tafi gurin shopping, ta je ta yi shopping, kai kuma ka zo ka ce 10,000 za ka riƙa bata ba. Kin ga ai baka yi adalci ba. To kan mu sauka da kan wancan layin. Idan muka ce wa ya kamata a aura, wato a rayuwa ta Bahaushe a yanzu, gaskiya kusan kaso 80 za a ce cikin 100 ba ma kallon wannan abu. Domin da muna kallon wannan tambayar, wa ya kamata a aura ko ya kamata in ba 'yata, to da wasu matsalolin da muke fama da su yanzu da ba za su faru ba. Yanzu Anti Lami, idan kika tafi kotunan mu ko ofishin Hisba ko gidan sarki ko gidajen masu unguwanni, za ki ga tarin matsaloli na auratayya wanda a kullum ƙaruwa suke yi. Hatta kai ga kotunanmu, kamar wasu ma suna cewa shari'u sun masu yawa, ba sa karɓa, saboda wannan matsalar da ba a tsaya an dube ta ba. Na farko, idan aka ce wa ya kamata na aura, idan mutum ya zo neman auren 'yarka, ba a tsaya a kalle shi wane ne shi. Saɓanin da, da za ki ga ka taso a unguwa, a unguwar za ka ga mace 'yar unguwarku ce, ka san ta, ta san ka, ta san iyayenka, ka san nata iyayen, sai a zo a yi neman aure. Kin ga abu ne da zai zo da sauƙi. To yanzu sai muka zo zamanin da ake aure a nesa.
A nesa.
Wanda duk inda za ka yi, duk irin binciken da za ka yi, ba za ka taɓa gano ya yake ba. Duk hanyar da za ka bi ka yi bincike, wallahi ya toshe ta.
Zai wahala gaskiya.
Shi sa har wasu suka zaɓi Su je gurin masu dalilin aure ma su nemi aure a gurin fiye da su ga mace su ce suna son ta. Saboda yawanci masu dalilin aure ai kuna da form da ake cikewa wanda mutum zai faɗi ga yanda yake, ga kalar jininsa, ga abin da ya fi so, ga irin abincin da ya fi so, ga makarantar da ya yi, ga iyayensa, ga kakanninsa, ga daga garin da ya zo.
Ƙwarai sosai, sosai akwai.
To yayin da mutum kuma ya tafi ya ga mace ya ce yana son ta, to duk wani aibinta wallahi ɓoyewa ake yi. Haka shi ma namijin duk wani aibinsa sai a ɓoye, duk wani kyansa wanda za a fito da shi, shi ake fitowa da shi.
Shi a ƙwarai.
To sai an zo an yi auren sai matsalar ta fito.
Sai hali ya fito.
To da a ce za mu koma rayuwar mu irin ta da, ta kallon wa ya kamata. Da kin ga yayin da ka zo kana neman aure, abin da iyaye za su fara tambaya, ɗan gidan wane ne? Kai ma idan ka ga mace ka je gidan ka ce ni ko na ga budurwa ina son ta, tambayar da za a maka, ƴar gidan wace ce? Tambaya ta biyu, a ina kuka haɗu? Saboda shi kansa gurin haɗuwa idan za a aure yana tasiri.
Kuma ɗan gidan wace ce ɗin nan ko 'yar gidan wace ce ba yana nufin sai sun san mai kuɗi ba ne.
Ba kuɗi ake nufi ba.
Saboda nasabar gidan ake so a duba.
Yauwa. Da an ce ɗan gidan wane ne, sai a ce a ai ku gidan wane ba su da matsala. Ko a'a, gidan wane suna da matsala.
Haka ne.
Tun daga nan ma iyaye ba za su bari ka je neman wannan auren ba. Yayin da ka faɗi gidan da aka yi na'am da shi, to iyaye ne za su ƙarfafa ma ƙwarin gwiwa. Sannan abu na biyu, inda aka haɗu, Anty Lami. Gurin haɗuwa a aure yana da tasiri. Ba na mantawa lokacin da na fara aiki, shekarar da na fara aiki, akwai wani dattijo, Allah ya ji ƙan rai, ya rasu da daɗewa, yake ce da ni, "Yaro, kar ka ga mace a kotu ka ce kana son ta ka aure ta."
To fa.
Wallahi Anty Lami, ban fahimci abin da ya faɗa min ba sai bayan shekara wajen 10.
Wai.
Sannan na gane. A lokacin ban iya na tambaye shi me yake nufi ba.
Me yasa ba eh.
To amma daga baya sai na fahimci cewa ba cewa nake kar a ga mace a kotu a aure ta ba, amma dai cikin ɗayan biyu zai iya faruwa. Ko dai ku dawo kotun da ita, tun dama ta san kotun.
Wai. Kotu sosai.
To gurin aure, gurin ne gurin haɗuwa aure yana da matuƙar tasiri. Yanzu Anty Lami, baki gajeren misali, sai namiji ya ga mace a social media, ya ce yana son ta zai aure ta. Aka fara soyayya rimi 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 rimi, ya je gidansu aka yi magana aure, sai ya zo ya aure ta. Sai ya ce ni fa bana son ke social media ɗin nan.
To.
Kin ga bai taki gaskiya ba.
Gaskiya. A nan ya ganta.
A nan ya ganta.
To in ya san da wani ɓatanci a ciki, to da ba zai nema ba ma.
Yauwa. To wani abu da yake faruwa, za ki ga da mace ta samu saurayi tsayayye, sai ki ga ta yi baya baya da social media. Wai shi mijin da zai aure ta sai ya nuna baya so.
Baya so.
Amma kuma shi yana ci gaba da yi fa. To kin ga gurin haɗuwa ma nan yayi tasiri. Yayin da ka auri mace a social media, ka zo ka ce ba za ta yi social media ba, to ka haddasa fitina. Ko kuma Anty Lami, ka je kai ne ka ga mace a irin ƙaton shopping mall ɗin nan, ka ce kana son ta.
Mm.
Aka zo magana aure, sai ka ɗauko ta ka kawo ta gidanka an yi aure. Sai ta ce ma zan je Shoprite, ba ni kuɗi in je Shoprite, ka ce a'a.
Yau. To. Yauwa, sai ka ce a'a. Wai.
To nan ma fitina ka ɗauko.
Sosai kuwa.
To gurin haɗuwa yana da matuƙar, shi sa iyaye suke tambaya.
Mm.
Kin ga da yawanci za ki ji an ce an haɗu ne a mota, motar haya, ko a kasuwa, ko a bikin ƙawa. Irin waɗannan abubuwan, saɓanin yanzu da za ki ji an ce ai a gurin fati aka haɗu.
Sosai.
Yayin da ka ga mace a gurin fati ka aure ta, to kar ka raba ɗaya biyu, in ka zo gidanka fa za ta je fati. Sai in mai tsananin ƙaunarka ce ko mai son a zauna lafiya ko kuma wadda ka nuna mata ba ka son wannan.
Mm.
Amma mafiya yawansu wanda za ka gansu a gurin fati ka ce kana son su za ka aure su, to in ka aure su ba za ka hana su zuwa fati ba. To iyayenmu na da abin da suke kallo kenan.
Mm.
Yana da gurin haɗuwa yana da matuƙar tasiri. Sannan shin iyayenta sun isa da ita? Idan namiji ne, iyayensa sun isa da shi? Babban tashin hankalin yanzu Anty Lami da yake faruwa, za a zo a yi aure. In aka samu matsala sai a ta kame kame. Sai a rasa wa za a tunkara da wannan matsalar. Wallahi akwai mutanen da suka yi aure wanda matsala ta faru, sai ka je gurin iyaye ko waliyi da ya ɗaura mata aure, sai ya ce ma ai ni ba ruwana.
Haka yake.
Ko kuma mutum ya zo ya tsaya a bashi a ba mutum aure, sai matsala ta faru an je an neme shi, sai ya ce ai ni ma baya ganin mutunci na.
Mm. To.
To baya ganin mutuncinka, me isa ka tsaya aka bashi aure?
Aka ba shi aure.
Kwanaki wata mata da ta zo mana akan mijinta ya tafi shekara 2 ba a gan shi ba. Tana son irin gaiba ɗin nan da ake yi a taimaka mata.
Eh. Mm.
Ta je kotu abin ya gagara. Sai na ce to waye waliyinsa da ya karɓa masa aure?
Mm.
Wallahi da aka yi bincike, abokinsa ne.
Ikon Allah.
Aka kirawo shi, to kai ka san inda yake? Ce shi bai san inda yake ba. Shi ma da wanda su ya fi shekara 1 da wata 8. Amma shi ne ya zo ya tsaya masa aka ba shi aurenta. To irin waɗannan abubuwan, Anty Lami, idan baka kalli wa ya kamata na aura, wa ya kamata in ba aure, wa ya kamata in auri 'yata, ni 'yar gidan wa ya kamata in aura, to matsala fa tana nan a ƙasa. Kuma ba za a taɓa tunanin ko kuma ba za a taɓa gano ya za a warware ta ba. Domin abin da mutanen mu suka kasa fahimta shine idan zamantakewar aure ta gyaru, wallahi Anty Lami, zamantakewar mu ta komai ma ta gyaru. Mu'amalar mu za ta gyaru, yanayin shugabancin mu zai gyaru, yanayin mu'amalar mu komai da komai zai gyaru. Amma yayin da zamantakewar aure ta lalace, to komai namu a lalace yake. Bari in baki gajeren misali. Yanzu halin da muke ciki a yanzu a garin nan, akwai yara da ake cewa 'ya'yan wari da wari.
Wari da wari.
Wari da wari, kamar takalmi ne a ce na kafa hagu da na kafar dama. Yaro ne an yi aure da mahaifiyarsa da mahaifinsa, sai suka rabu. Sai uwar ta yi rigima, ita sai a bata ɗanta. Ita ta riƙe tunda shari'a ita ta ba ɗa. Shi kuma mijin saboda zafin wannan rabuwar sai ya wofantar da wannan ɗan. Sai ya bar mata ɗan ya ce ku je ku ƙarata. Sai ki ga ya taso ba makaranta, ba kuɗin magani, ba uniform, ba komai. Shi wannan uban baya kula da shi.
Ita kuma ta kasa.
Yauwa. Kuma idan aka je kotu, abin takaici sai ki ji an ce an sa kuɗin ciyarwa ko kuɗin kula da yaro 2,000 ko 3,000 a wata. Ita kuma tana ƙyashin ta ɗauki ɗan nata ta bashi ya je ya kai wa kishiyarta ko ya kai wa iyayensa. To sai yaro ya taso wari, ba uwa ba uba.
Haka ne, wari da wari.
Wari da wari, yana hannun uwa ba hannun uba ba. Ko kuma yaro ya taso a hannun uba ba tare da uwa ba. Wanda da za ki ga dan yaro ya girma a hannun kakanni ko a hannun uwa mahaifinsa ya rasu, ko a hannun uba mahaifiyarsa ta rasu, za ki ga ba wani canji da zai gani, ba wata matsala ta rayuwa, zai rayu ka tamkar wanda yake tare da iyayensa. To yanzu ba haka ba ne. Inda ya samu kansa, in ɓangaren uba ne, za a nuna masa ƙin ɓangaren uwa, dangin uwa. Idan dangin uwa ya taso, za su nuna masa ƙin dangin uba. Saboda haka yaro ya taso da wannan ƙiyayyar a zuciyarsa, ba taimako, ba biyayya, kuma sai ya samu kansa a jin haushin al'umma. Zai ji haushin society, zai ji haushin gwamnati, zai ji haushin iyayensa, musamman ubansa misali, in a hannun uwa ya taso. Kullum nuna masa take yi, ai ubanka ba shi da daraja, bai kula da kai ba. Sannan zai taso yana jin haushin al'umma, society kenan. Society ba su taimake shi ba, gwamnati ba ta taimake shi ba. To irinsu ne yaran da suke zama fitinannu, Anty Lami. Sai ki ga yaro ya taso a unguwa baya ganin kowa da gashi, baya jin maganar kowa. Wataƙila a hannun kaka yake ko a hannun uwa yake, ita ce kaɗai za ta iya gaya masa magana ya ji.
Wasu ma 'ya'yan sai ka ga ai sun raina iyayen mata.
Sun To ai abin da yake faruwa, Anty Lami, yawanci su suke zuwa su yanzu bari in baki wani misali. Kwanakin baya mun ba da shawara ga hukumar 'yan sanda cewa ta tara iyaye mata ta yi musu bita. Magana ake ya za a daƙile ƙwacen waya da ake, sace-sacen waya da ake da ƙwace da haura gidaje.
Waya da
Wallahi Anty Lami, iyaye mata suna taimakawa.
Sosai.
Domin yawancin yaran da suke ƙwacen nan, makaman da suke yawo da su a gidansu suke. Iyayensu mata fa sun sani. Kuma wannan babban ƙalubale ne. Sannan idan suka yi satar kayan, kafin su kai inda za su sayar, gidajen iyayensu suke kaiwa. To da uwa za ta ce ɗanta ya fita da wannan kayan, to ina zai kai? Da uwa za ta ɗaga ƙarƙashin gadonta ta fito da makaman da ɗanta yake ɓoyewa, ina zai kai, Anty Lami? So a nan muna ganin iyaye mata suna taka rawa gurin tabbatuwar ko asasa irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Har muke ganin da gwamnati za ta yi wa iyaye mata bita, ta nuna musu illa, domin ɗayan biyu, idan ɗanki ya samu kansa a irin wannan harkar, ko ya je ya halaka wani ko shi a halaka shi.
Sosai. Sosai kuwa.
To duk wanda ya faru, ai ba za ki murna ba. Abu ne na baƙin ciki.
Sosai.
In ya halaka wani, kin gani har abada ya tafi da gurin ki.
Sosai.
Domin kan a gama masa shari'a ma, a ce an ɗaure shi, shekara nawa za a ɗiba?
Sosai.
Sannan idan shi aka halaka, ya tafi.
Har abada.
Har abada ba za ki ƙara ganin sa ba. Don haka iyaye mata suna da rawar da za su taka gurin kawar da wannan matsala da take addaba al'umma. To ita ma ɗamfare take da waccan tambaya ta wa ya kamata in aura. Domin Idan ka kalli tarbiyyar gida, kai aure a gidan, to Anty Lami, abubuwa za su zo sauƙi. Yanzu Anty Lami, mu kalli matsalar ta rashin bincike. Kawai mutum zai taho da ƙatuwar mota da ƙatuwar riga, ba a san daga ina ya zo ba, kawai sai a ɗauki 'ya a bashi. An zo an yi aure wata ɗaya, wata biyu, wataƙila ɗan 419 ne, an zo an kama shi. Jiya, shekaran jiya afuwan, wata mata a kotu ta ga an kamo kayan amarya. Sai take tambaya, take cewa ko kuna da ƙungiya ne da kuke taimaka idan za a yi aure?
Yalle.
Eh, kayan amarya masu kyau sababbi. Wallahi Anty Lami, ashe kayan nan kamo su aka yi. Mijin ake bi kuɗi. An je za a kama kaya a gidansa, sai suka kukkulle gidan suka gudu. Masu kamun kaya suka zo suka rubuta cewa gidan nan ba su samu komai ba. In ba a samu komai kin ga gida za a kama. Sai ya zo ya ƙorafi, ai shi gidansa akwai kaya, don me za a ce ba kaya? Sai aka ce to ku je ku ɗebo kaya. Har wannan kayan falo da aka samu aka ɗebo sababbin kaya.
Komai
To yanzu ya ilahi, kin aurar da 'ya, kin sa mata kayan furniture a ɗaki, Aka zo aka ce miji yana da rigima, an zo an kwashe kaya, zaki ji?
To. Dukiya.
Ko amarya ce ke ba a yi bincike ba, an je an kai ki gidan miji, kawai rana tsaka an zo an kwashe kayan gidan gaba ɗaya, ya zaki ji? To rashin wannan binciken da iyaye suke gudunsa shi kansa yana haifar da illa, yana haifar da matsala a zamantakewar Bahaushe. Kuma ya kauce waccan tambayar ta cewa wa ya kamata in aura, wa ya kamata a aura wa mace, a ina ya kamata in yi aure. Anty Lami, akwai wata baiwa Allah, kawai goro na ga an kawo gidana, sai aka ce ai wance za a yi wa aure. Na ce a, amma ba labari, ga su maƙota, ga gida ga gida muke da su. Sai ta ce ai ka san yanzu neman aure a ɓoye ake yi. Ita uwar da ne mata zancen ta ce ai a ɓoye ake yi.
Kar a kushe.
Kar eh, yanzu labari ya fito sai wani ya kushe ya lalata abu. To yanzu Anty Lami, za ki ga mutane har tsoro suke ji masu ba da shaida idan an zo tambayar auren yaya wane yake, sai mutum ya ce shi ba ruwansa. Babu ruwanka, ka bari aka yi auren nan, wallahi akwai illa. 'Ya'yan da za a haifa za su zo su dame ku.
Gashi na dai yanzu ai kaɗan muke gani.
To idan haka ne kuwa, gwara mutane su dinga fitowa suna faɗan abin da suka sani.
Shikenan.
Yanzu wani sai yake cewa wai idan mutum zai auren yana da mata, a tambayi ta gidan halayyarsa. Na ce ai ba za ta yi adalci ba.
Gaskiya, yaushe?
Ko kina ganin za ta yi adalci a
Yaushe zan faɗi wani baƙin hali nasa?
A'a.
Ai ba zai yiwu ba.
To in baki faɗi baƙin hali ba, kamar kin goyi bayan
Yawwa. To ka gani, to ai shi din ne da nemi shaida ba.
To matan da Matan da ba su sa musu kishiya, kin ga za ta kushe mijin, za ta faɗa.
Baƙin halin za ta To ai ya danganta da irin tambayar da za a yi mata.
To sannan kuma yanzu a da, Anty Lami, za ki ga idan mutum yana auren 'yar gidan wani, da an ce 'yar gidan wance yake aure, ka zo kana neman 'yar gidan wani, ce a tunda wane ya bashi ya, to ni ma zan bashi. Saboda wancan ya masa aiki, ya riga ya bincike a kansa. Akwai wanda in bai san ka ba, bai san nasaba ka ba, zai baka yarsa. To yayin da aka ga ya baka ya, to abu ne mai sauƙi kai ma a sake baka ya. Amma yanzu Anty Lami, mun zo zamanin da za a zo an yi aure, an samu matsala, an zo biko ko daidaitawa, wallahi sai ki ji an ce an bar da wani ma irin ku matan da kuke ba da gudunmawa ta yau da kullum. Wasu matan ba su san meye aure ba, ba su fahimce shi ba, ba san ya gidan aure yake ba, wasu ake bar su gyara. Sai ki ga miji ya ce wai a tafi wurin hajiya. To Allah dai ya sauke.
Amin. To za mu dakata a nan ganin lokacin ya kawo kansa. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kun ji mu mun tattauna tare da Alhaji Salisu Abdul, wanda tun farko da na yi gabatar da shi, na gabatar muku da shi akan mai rubuce-rubuce ne a social media. Facebook muna ganin rubuce-rubucensa da dama wanda yake ba da gudunmawa akan harkar zamantakewa da tarbiyya da ta shafi al'umma baki ɗaya. To mun gode Alhaji da ka samu damar halarta.
To Anty Lami, ni ma na gode.
To masu sauraron mu, sai mun sake haɗuwa da ku.